Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka a cikin shirinmu na labaran duniya daga tashar ku ta Nurul Haq News. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun cikakken rahoto a kowane lokaci. Ga kanin labarin da za ku ji cewa ƙasar Iran ta aiwatar da hukuncin kisa ga mutumin da suka yi mata leƙen asiri a cikin ƙasar. Sannan za ku ji muhimman wuraren da Iran ta kai wa hari a cikin Isra'ila. Ga cikakken rahoton daga ni Mudassir Sani Ibrahim. A ranar Litinin nan 16 ga watan Jun shekara ta 2025, hukumar tsaro ta ƙasar Iran ta ce an kama Ismail Fakari a shekara ta 2023 kuma yana ƙoƙarin miƙa wa Isra'ila bayanan sirrin don samun kuɗi. Wannan shine mataki na uku, ko kuma a ce karo na uku baya-bayan nan da Iran ke aiwatar da hukuncin kisa saboda zargin leƙen asiri ga Isra'ila. A ranar Lahadin nan ce Isra'ila ta ce ta kama wasu 'yan ƙasa guda biyu da ake zargi suna aiki da hukumar leƙen asirin Iran. Rahoton Daily Nigeria ya kawo cewar babban alkalin Iran Gulam Hussein Mohseni Ejei ya bayyana a ranar Litinin cewa la'akari da yanayin yaƙi da suke ciki, dole a gudanar da shari'a ga waɗanda aka zargi suna leƙen asiri wa ƙasar Iran cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Jerin wasu muhimman gurare da Iran ta kai wa hari a ƙasar Isra'ila, kuma sannan ta yi nasarar lalata guraren baki ɗaya ta yadda ba za su taɓa amfanuwa ba. A Tel Aviv, ciki har da wani muhimman gini na dabarun soja, ginin Bilhabil da ke Haifa, gini mai hawa 22 a Ramat Gan, da dama a Tel Aviv da yankuna da kewaye da shi, akwai Bnei Brak, akwai Petah Tikva, ciki har da cibiyar mulki ta cikin garin Isra'ila, akwai Pardes Gate, akwai Nayot, akwai Ayalon. A cikin Haifa kuma, ciki har da wurare samar da wutar lantarki. Akwai yankin Negev da aka mamaye, sansanin soja da aka rufe, Galili da aka mamaye, sansanin soja na mamaya, matatan mai ta Haifa waɗanda ke tace ton miliyan 10 na ɗanyen mai a kowace rana. Kamfanin haɗa sinadari na Bazan a Haifa, mafi girma a yankin, yana fitar da gangan mai 200,000 a kowace rana. Akwai guraren rarraba wutar lantarki a tsakiyar Isra'ila wanda ya haifar da katsewar wutar lantarki a cikin Isra'ila. Akwai kuma tsarin kariyar sararin samaniya daga hari na Isra'ila, ciki har da tsarin HZ, an lalata ko kuma an raunata su. Babban ginin Yahudawa Bnei Brak, rahoto sun nuna cewar an ruguza shi gaba ɗaya. An kai hari kan gine-gine masu hawa da yawa a tsakiyar Isra'ila, mutane da dama sun makale ƙarƙashin gine-gine da aka rusa su. An samu gobara a gurare da dama na soja da kuma wurare na farar hula, ciki har da ababen more rayuwa gurare daban-daban. Kada ku sha'afa, kuna tare da Nurul Haq News. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun ingantaccen rahotanni a koda yaushe. Ku tare mu a shiri na gaba, sai mun sake saduwa. Salam.